'Yan Najeriya su tashi tsaye su anshi ƙasarsu, don ba tasu bace ba yanzu. An ƙwace musu ita. Su tashi su jajirce, su zaɓi mutanen da za su kare musu mutuncinsu, mutanen da za su yi musu aiki. Sunana Dr. Obinna Simon, wanda aka fi sani da MC Tagwaye. A haifaffen Katsina, tashin Katsina, ɗan asalin jihar Anambra State. Takarar da nake takarar House of Reps mai wakiltar AMAC Bwari Federal Constituency a nan babban birnin tarayya.
To, kai matashi ne, dama matasa sun daɗe ma a Najeriya suna kukan ba a ba su dama suka shiga harkokin siyasan nan ba. Waɗanne ƙalubale ka fuskanta tun da ka taɓa yi kuma kake fuskanta a yanzu?
A ƙalubale ɗaya shine a Najeriya akwai matsaloli wanda ya shahi neman takara. Wa'annan matsalolin, na ɗaya, dan talaka za ka hito kana neman takara. Kuma talakan nan zai tsaya ya ce maka in baka bashi ba, ba zai yi ka ba. In ba ka bashi kuɗi ba, ba zai yi ka ba. Talakan da ka hito don shi. Sannan ma ka ɗauka ka bashi ya yi ka ɗin, sai ya ƙi yin ka. Ya je kuma ya yi wani. Kana ji kana gani ba yanda za ka yi da shi. Da ka yi tari sai a ce maka ai siyasa ce.
Ana maganar kuɗi ne, alal misali kai ya ka samu kuɗin da kake tafiyar da takararka, sanin irin maƙudan kuɗin da ake kashewa ko takarar kansila za ka yi a Najeriya?
To, akwai wata magana da ake, ko kuma in ce karin magana da ake da Inyamuranci. Aka ce, "Onye nwere mmadụ ka onye nwere ego." Duk wanda ke da jama'a ya yi mai kuɗi. To ni ina da jama'a. So na hi mai kuɗi, wanda ke takama yana gwamnati ko wani abu ga ni da ke da jama'a na hi mai kuɗi. Yau aka ce an bani tiket ina takara AMAC Bwari. Ina mai tabbatar maka kuɗina da za su shiga cikin wannan harkar ba su da yawa. Saboda jama'a kaɗai su za su kawo abin da za a yi takarar da ita.
To su jama'a ne suka kawo gudunmawa kenan.
Jama'a suka kawo gudunmawa mana. Akwai wanda zai zo ya ce maka ya yi takara shi ɗaya in dai ba ya saci kuɗin gwamnati ba?
Ka taɓa yin takara baka samu nasara ba. Me ke baka ƙwarin gwiwa ka ci gaba da jajircewa wannan karan ma ka sake fito?
Imani da yardar Allah kuma. Saboda na san shi ke yi. In ya amince cewa zan ci wannan takarar da na yi a baya, zan ci. Wannan ma da nike yi na maida mai komai hannun shi. In ya bani zan yi, in bai bani ba, ba yanda na iya, ya zan da shi. Ai da APC nike. Yanda na jajirce na haka na jajirce a APC, aka kawo shugaban ƙasa mai ci yanzu. Da na ga abun ba yanda aka yi da farko haka yake ba, mi muka yi? Muka dawo muka ce ma jama'a ba mu tare da su.
Faɗa man abu ɗaya da za ka so ka canza idan har ka samu nasara ka zama ɗan majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya.
Wakiltar al'ummar da kake wakilta shine na farko. Ta yaya za a yi wannan? Kai passing abin da ake ce ma bills inda zai taimaka ma jama'a. Ƙudurorinka, kai passing ɗin shi a house. Na biyu, ka san yadda za ka yi ka samar ma mutane aiki. A matsayinka na ɗan majalisa akwai dama da ke ɗan hitowa wata sa'i na samun ma mutane aiki. Akwai matasanmu da dama sun gama karatu amma babu aikin yi. Sai a samu yadda aka yi aka samu musu. Kanan abin da ya shahi ruwan sha, abin da ya shahi hanyoyi, abin da ya shahi wutar lantarki, duk a samar ma mutane. Ba lallai ba ne kana da executive power, amma akwai abin da ake ce ma constituency project, ayyukan da ake yi a mazaɓa, sai a yi ma mutane.